Akan wata annoba ko wata masifa da ta ƙara kunno kai.
Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yan uwa, salamun alaikum. Ina son yi magana ko in ce tsokaci akan wannan mugun bawa wanda ake kira da suna Abu Salma. Abu Salma, in kana da kunya za ka sa bakinka ko ka tsoma bakinka a cikin maganan addini? Inda ka san yadda duniya take kallon ka, maganan addini ai bai kamata ka sa bakinka a ciki ba. Inda maganan filaye ne, maganan fulotai ake yi, sai ka sa bakinka a ciki. Amma dai maganan addini, to wani addini kake? Kai da a wannan ƙasar nan ka fito ka ce duk malamin da ya ce zai hana ku zanga-zanga a zunguro shi akan mimbari. To kai wane malami ne kake kallo da mutunci a nan? Wane malami kake kallo da daraja? Ba wani malami a ƙasar nan wanda kake kallon kanshi da gashi. Babu. Malamanka kace a zunguro su akan mimbari in suka ce za su hana ka yin zanga-zanga. To yanzu kai kuma yanzu kai yanzu zaka fito ka ce wa za ka yi magana wata alloba? Akwai wata annoban da ta fi ka? Mutumin da bai kallon malamin shi da daraja, malamanka duka babu wanda kake gani da mutunci. Kuma da kace wa za ka ankarar da wai masu ma Malam Yahaya masu suka raddi, wai za ka ankarar da su, wai me yasa Malam Yahaya bai taɓa 'yan ɗariƙa, wai bai taɓa 'yan izala? To 'yan ɗariƙa ba 'yan izala nake so in ce ba, kai kace 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa Malam Yahaya bai taɓa su. To mutum ba sai ya taɓa ka zaka taɓa shi ba. Addinin musulunci abin da ya koyar kenan fa, duk mutumin da bai taɓa ka fa kar ka taɓa shi ba. Kuma in ya taɓa ka, Allah ce ka taɓa shi. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Duk wanda ya tsallaka muku iyaka, kuma ku tsallaka mai daidai irin yadda ya tsallaka muku, ta hanyar da ya bi, kai ma ta hanyar da ka bi din ka yi zage-zagen ka, da mu ba za mu maka zagi ba, ba za mu zage ka ba. Amma dai za mu fito mu gaya ma duniya cewa kai ba addini kakewa ba, ba addini kakewa ba. Amma duk abin da ya shafi duniya kam kana ciki. Ko an gaya maka da'awan Ƙur'ani tafiyan matasa ne kawai? Mu babu wanda babu, ba wai magana wa jam'iyyar matasa da sauransu ba, a'a, da'awar Alƙur'ani kowa da kowa na ciki. Akwai matasan, akwai manya, akwai matsakaita, akwai duka, akwai mata. Amma kai dai bai kamata ka yi magana abin da ya shafi addini ba. Duk abin da ya shafi kasuwanci da zanga-zanga je ka yi, ka iya ingiza mutane a tada hankali. Yanzu mutanen da aka kashe sanadiyan zanga-zangan, a tunaninka haka Allah zai ƙyale ka? Baka da commission. Kuka fito kuka azazzala matasa a fito a yi zanga-zanga. To da malamai suka hana zanga-zangan, da aka yi zanga-zangan, me ta haifar? Ta samu biyan buƙata? An rage ma man kuɗi? Akwai abin da ya yi ƙasa? To rayukan da aka rasa fa, ya za ku yi da zunubansu? Yanzu kai in kana da kunya, saboda Allah man kana da kunya, za ka tsoma bakinka a cikin haraka ta addini? To wallahi Malam Yahaya Masussuka ya fi ƙarfinka, ka kula. Ka shiga tetayinka, ya fi ƙarfinka. Sai dai ka turo su uban daba. Kuma da kake cewa wai su manyan su zo su ɗaga darajar shi, in suka zo suka zo shi sun ɗaga darajar shi, ai darajar shi bai ɗagu ba, ka san shi, ya kai ka san shi? Babu wani mai gidanka yanzu ko malaminka wanda bai san waye Malam Yahaya Masussuka ba.
Kuma ba aikin ku ba ne, aikin Allah ne. Ɗaga daraja aikin Allah ne, ba aikin mutane ba ne. Su dai suna jin tsoro su zo a girbe su, su ji kunya. Da kake magana Asadus Sunnah, shi Asadus Sunnah fa a nan ƙasan fa kowa ya sani fa, Malam Yahaya ya sa mishi tukuicin miliyan 1, duk wanda ya kawo shi suka zauna suka muƙabala, za a ba shi miliyan 1 tukuicin kawo Asadus Sunnah a zauna da shi. Malam Yahaya Masussuka ya ce duk wanda ya kawo Asadus Sunnah suka zauna suka yi muƙabala zai ba da tukuicin miliyan 1. Su Usman Shanono ba sun yi iya nasu ƙoƙarin su kawo shi ba, ya ta zamewa na ce yana ƙasan waje, da ya dawo me yasa bai neme shi ba? Kawai kun riga kun ƙware ta muƙabalan munafunci. To gaskiya ka shiga tetayinka. Ka shiga tetayinka. Idan kai matashi ne, to akwai matasa suna nan wanda suke jira kawai wani ya ce kule, a ce mai cas cas cas. Da'awar Alƙur'ani ba warinka ba ne. Sai dai ka je ka turo su uban daba da irin su ‘yan lukuti, ku je ku tuturo su. Ku tuturo su. Ku turo su su zo. Ai sun san inda Malam Yahaya Masussuka yake. Nan shekaran jiya nan aka ba da numban waya, aka ce duk wani mabiyin Alƙur'ani zalla kar ya kira. Ku kaɗai za ku kira. Hadisai guda 10 Malam Yahaya Masussuka ya ce ku zo ku kare su. Biyar a Bukhari, biyar a Muslim. Hadisan sun gagare ku karewa, sai zage-zage, sai tambaya. To yanzu ina ne rabon gadon kunsa muskinu? Ina ne rabon gadon maza, mata maza? Ku iya tambaya kawai kuka iya, ba ku iya a muku tambaya ku kare ba. Kun dai iya tambaya, ko? To ai tambaya jahili ma zai tambaya. Ai tambayi mutum ya ba da hujja, wannan ai ba ilimi ba ne ba. To bashin hadisai 10 yana nan yana jiran ku, ku fito ku kare su. Hadisan da suka ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna nan, biyar a Bukhari, ba sa fa irguwa fa, wannan an dai ɗan tsakuro ne, ba su irguwa. La tu'addu wa la tuhsa. Uncountable. Ba su irguwa. In aka ci gaba da zaƙulo irin waɗannan hadisan, haba malam. Ai wallahi Kiristoci sai sun muna dariya. In aka ci gaba da zaƙulo irin wannan hadisan, wallahi Kiristoci sai sun muna dariya. To mu da 'yan ɗariƙa, da 'yan izala, da Kiristoci, duka muna zaune da su lami lafiya, ba su taɓa mu ba, ba za mu taɓa su ba, a yi zaman lafiya. Amma duk cikin wa'annan wanda suka zunguro mu, suka taɓo mu, to mu ma za mu taɓa su. Tunda ba a yi duniya don kai kaɗai ba, kuma ba a yi ƙasar nan don kai kaɗai ba. Saboda haka, wallahi ka je ka ci gaba da business ɗinka, kasuwancinka, kana zaune lami lafiya, amma kar ka tsunkuno ma kanka abin da ba za ka iya ba. Wai har kana kiran wata da'awa wai annoba. Bayan annoban farko ita kai ne. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.